Kalli darussa da wannan rikicin zai tafi ya bar mu da shi, mu a matsayinmu na al'ummar musulmi, musamman waɗanda muke da'awar mu ne Ahlus Sunna wal Jama'a, wato dauloli na musulunci da suke intisabi zuwa ga sunna, da ma dukkan daulolin musulunci gaba ɗaya. Yan uwa, irin abin da ya bayyana na al'ajabi na ƙarfin iko da ƙwarewa da daular musulunci ta Iran ta bayyana wa duniya, saƙo ne mai girman gaske zuwa ga sauran ƙasashen musulunci gabaki ɗaya da al'ummar musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya kira mu akan cewa makiya musulunci ɗin nan, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. A daidai lokacin da makiya musulunci suke taruwa wajen ganin ya za a yi su haɗa ƙarfinsu su tanaji makaman ƙarar da musulmi da addinin musulunci a doron ƙasa, sai ka ga mu a lokacin al'ummar mu mun shagala da yin musu da jayayya akan waɗansu abubuwa da sama da shekara 1000 ba mu daina musu a kansu ba. Ana nan ana ta rigimar ina Allah yake, ana nan ana ta rigima akan ɗaukan hoto ya halatta ko bai halatta ba, ko abin da ya kama da haka. A daidai lokacin daular musulunci ta Iran, a cikin abin da zaka iya cewa shekara 30 ko abin da ya kama da haka, ta mai da hankali wajen ɗauwara technology ɗinta da kimiyyarta, ta bar sauran Ahlus Sunna da rigingimu da saɓane-saɓane na theories ɗin da sama da shekara 1000 suna tattaunawa a kansu. Sai gashi ta kai wata ƙimma ta teknolojiya, wato za ka iya cewa a fuskar kimiyya da fasaha ta kai wani ƙololuwa. Mu muna rigima akan, in misali an ce min ribatul khayli, kana tattaunawa akan dokin wani iri ake nufi, bikini ne ko kiyara ne ko furde ne ko abin da ya kama da haka. Su kuma sun tsaya a ma'anar farko, min quwwa, dan sun gane yanzu ba dokin ake buƙata ba, waccan kuwar ta farko da Allah ya faɗa ita ne abin da ake buƙata. Sai ya zama suka yi ƙoƙarin yadda za su gina kansu, yadda za su yi ƙoƙari su ga sun dace da tsarin ƙarni da yake fuskantar su na 21 da fiye ma da haka, ya za a yi su tabbatar da tsarin fahimtar su ta addini yana gudana a cikin izza da buwaya. To yan uwa, wannan wallahi darasi ne da ya kamata al'ummar musulmi, musamman Ahlus Sunna, mu gane cewa akwai buƙatar a koma a sake darasin rayuwa. Tabbas a baya sufaye a garbi Ifrikiya da shimali Ifrikiya, wato yankin, idan ka ce kamar irin su Algeria, Maghreb, yankin Mauritania, Senegal, Nigeria da Libya da sauran ƙasashe, sufaye ne suka ɗauki takwabin yaƙi da wato turawan mulkin mallaka, kuma har ta kai ga dai ƙarshen da ƙwacen da aka yi Afirka da su ne aka yi ta fafatawa. To sai zama bayan wannan su kansu daulolin da suke intisabi zuwa ga sufanci sun zama sun koma ƙarƙashin wato mulki da juyawar waɗanda ba musulmi ba, a daidai lokacin da ita kuma daula ta Iran ta mai da hankali akan ya za ta yi ta ɗauwar ci gabanta. Sannan abu na biyu da ya kamata mu ɗauka na darasi, wannan rikicin zai tafi ya bar mu da nazari akan abin da sama da shekara 1000 ana tattauna shi, alaƙar Shi'a da Yahudawa. Yan uwa, akwai abin da wasan kwaikwayo ne, wasan kwaikwayo ne, an daɗe ana ta yin magana a kansa. Zaka ji ana cewa 'yan Shi'a Yahudawa ne, kissar Abdullahi bin Saba da abin da ya kama da haka. Sai gashi waɗanda muke kallon daulolin da muke kallon su ne daulolin musulunci na sunna da muke karewa, irin su Saudiya da sauran ƙasashe, su Qatar, su Imarat da sauransu, sun zama dandalin tallafa wa Yahudanci, imma bi tariqa mubashira ko ghairu mubashira. Kwanan nan an ga yadda shugaban ƙasar America Trump ya zo Saudiya, aka cika masa jakarsa da daloli masu ɗumbin yawa, ya tashi da riba mai ɗumbin yawa, wanda kowa ya riga ya sani duk wanda ya taimaki America, ba wanda ya taimaka, indirectly yana taimakar Isra'ila ne. Kuma shine dai abin da ya faru, duniya tana kallo, a daidai lokacin da su kuma waɗanda muke jingina su zuwa ga Yahudancin, sai ga su su ne hakikanin waɗanda suke tsaye suke faɗa da Yahudawa. An daɗe ana musu yarfe da ƙage da sharri, wanda malaman da suka mai da hankali suka zama tamkar a ce karnukan waɗancan daulolin wajen ƙoƙarin tallafa wa siyasar su a duniya ga baki ɗaya. Wannan ya kamata ya zama musu darasi.
Su koma su yi bitar al'amarinsu da adalci da gaskiya. Yaya waɗanda kuke goyon baya suke ƙoƙarin tamwilin waɗancan, su ƙarfafe su da dukiya, su ƙarfafi tattalin arzikinsu, wanda tattalin arzikin da in an ƙarfafe shi a ƙarshe za a dawo a yaƙi al'ummar musulmi ne da shi? Yaya waɗannan mutanen suka zama suke kare addinin musulunci, kuma waɗancan da suke yaƙar waɗanda suke faɗa da musulunci ɗin Yahudawa suke faɗa da su, kullum ake jingina su zuwa ga Yahudawa? In ka zo ƙasashen Larabawa, ga su nan sansani daban-daban na Turawa waɗanda an tanaje su ne saboda ruguza musulunci. To lallai shi ma wannan wani karatu ne wanda ya kamata lallai al'umma mu mai da hankali wajen adalci a cikin isar da saƙo. Duniya yanzu kanta ya riga ya waye. Idan da wani ne zai zo ya buɗe littafi ya shato duk abin da ya ga dama ya faɗa, ya juya magana yadda ya ga dama a san ransa, to ana ƙarni na 21, duniya ta technology da wayewa, ‘ya'yanmu da jikokinmu da ‘yan uwanmu suna ci gaba da bibiyar abin da yake faruwa a duniya, za su zo su dinga ƙaryata abin da suke faɗa, ake faɗa musu, kuma ƙarshe dai abin da ake tsoron ya je ya faru. Sannan abu na uku na darasi da ya kamata mu ɗauka, shugaban ƙasar Isra'ila ya fito ya faɗa wa duniya cewar farkon kafuwar daularsu, abu na farko da suka fara yi bayan kafuwar daularsu da tsare-tsaren ci gabanta shine yaya za su yi su shiga cikin Larabawa don raba kansu. Ashe makamin raba kai tsakanin musulmi, raba kan musulmi, wani babban makami ne da Bayahudi yake amfani da shi domin yin nasara a cikin al'amarinsa. Duk mutumin da ya shigo cikin al'ummar musulmi yake yada a kalmomi na saɓani, yake yada hanyoyi na faɗaɗar gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma, wallahi ko ya sani ko bai sani ba, Yahudawa yake yi wa aiki. Su suna da hanyoyinsu ne ya za a yi su ƙara faɗaɗa girman wannan saɓani. Kullum muna magana akan cewa shi saɓanin nan da yake tsakanin musulmi, da yawan gaske akwai girman son zuciya wajen faɗaɗa shi, saboda ka kalli almuqsituna ne ka musu aiki, ka musu hukunci da aikin alqasiduna. A cikin kowace firka idan ka ɗauko akwai gulat. A cikin sufaye akwai gulatun sufiya, a cikin Shi'a akwai gulatun Shi'a, a cikin salafiya akwai gulatun salafiya, wanda kuma kowa ya riga ya san aikinsu. Wanda zai zo ya ce komai Allah ne, shehu Allah ne, a wurin ɗariƙa za ka samu akwai waɗanda suke faɗa da shi. Idan wani ɗan salafiya ya tashi zai faɗa da waɗannan sufaye, sai ya hukunta su da aikin waɗancan waɗanda suka ɓata ɗin. Haka nan a cikin yan Shi'a akwai masu zagin sabon manzon Allah, kuma a cikin Shi'a ɗin tabbas akwai waɗanda suke faɗa da waɗannan mutane, amma in aka tashi sai a hukunta su da aikin waɗancan waɗanda su ne azzalumai a cikin su. A cikin yan salafiya tabbas akwai waɗanda suke da tsari na karan yan ta'adda kawai da harfin wahid. Sannan kuma a gefe guda a cikinsu akwai waɗanda suke faɗa da wannan manhajin. To al'ummar musulmi sai ya zama an biye wa su gulatu waɗanda suka wuce gona da iri, an biye wa tunaninsu da ra'ayinsu, ana hukunta adalan al'umma da su. Sai ya zama kullum kafirai waɗanda addinin su ma ba ɗaya ba ne da Kirista, da wanda ba Kirista ba, da wanda ba shi da addini, sun haɗe kalmar su gaba ɗaya akan ya za a yi su ƙarar da musulunci. Mu kuma a daidai wannan lokacin a ƙasashen musulmi ba mu da aiki sai ƙoƙarin ya za a yi mu faɗaɗa girman saɓanin mu. Gashi nan Allah maɗaukacin sarki na faɗa mana: wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Waɗanda suke kafirai, ɓangaren su yana ƙaunar ɓangare, ko da ba addinin su ɗaya ba, ɓangaren su yana ƙaunar ɓangare, suna muwalaci tsakanin su. Yau ga faɗan da ake da Isra'ila, Amerika ta fito a fili tana bayyana wa duniya lalle tana taimakawa Isra'ila, Isra'ila tana kiransu domin su zo su ƙara taimaka musu da sauran ƙawayensu. Manzo Allah maɗaukakin sarki ya ce idan har musulmi ko ma ba za ku aikata haka ba, in dai ba za ku ƙaunaci junanku ba, to barna da fitina mai girma za ta wanzu a ban ƙasa. Muna ganin ƴan uwanmu a Falastini, muna ganin ƴan uwanmu a wurare daban-daban ana cutar da su, amma ba mu da wani abu da za mu iya yi sai dai kawai a zo kowa ya kafa kyamara ya yi ta maganganu, ba wanda zai iya zuwa ya je ya kare musu haƙƙinsu a zahiri, ba wanda zai iya ceton su a cikin halin da suke ciki. Wannan ba komai ya janyo mana ba, raba kai. Kuma wannan shine dalilin da yasa a nan a Najeriya kullum ana faɗa mana cewa kar mu ga cewa mu ƙasar mu ba yaƙi ake ba.
Muna tsammanin cewa haɗin kan nan ba darura bane a tsakaninmu. Tabbas mutum zai iya ci gaba da karantar da fahimtarsa, kuma zai iya ci gaba da saɓawa da waɗanda ya saɓawa, amma me zai hana a yi amfani da salo mai kyau da kalmomi masu kyau na salon hikima wanda Allah maɗaukakin sarki ya ajiye tsakanin mutane? Wannan shine abin da ake ta kira a kansa. To lallai yan uwa, in har ba mu faɗaka da wannan abin da yake faruwa ba, to lalle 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 wani yaƙi mai girman gaske na nan yana cin al'ummar musulmi, ta yadda nan gaba yaran da za su taso za ma su rasa to wai menene makomar addini na gaskiya ɗin nan, saboda mutanen da suka siffanta da addini suna dawowa masallatansu suna yaɗa ƙaryayyaki kawai don cimma muradinsu na ƙungiyanci. Sannan a gefe guda kuma akwai 'yan boko waɗanda suka ruɗu da jaridu irin na Turawa da irin abubuwan da waɗannan jaridun suke yaɗawa na ƙarya, na nuna ƙarfin ƙasashe irin su Isra'ila da irin su Amerika. Na'am, suna da ƙarfi, amma irin wannan halin da ake ciki, wani mutum ya fito yana yaɗawa a kafofin sada zumunta ko shi ƙwararre ne, ya san abin da yake faruwa a duniya, da haka zai fito ya faɗa wa duniya ƙarfin Isra'ila. Wannan bai dace ba a wannan gabar da ake ciki. Al'ummar musulmi suna buƙatar wanda zai ƙarfafa musu zuciya ne, ya tabbatar musu da cewa komai ƙanƙantar abin da suke da shi, kam min fi'atin qalilatan ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillahi. Ai idan akwai material power, to kuma akwai spiritual power, wanda wannan spiritual power din da musulmi ke da ita, ita kadai ta ishe shi yin nasara a cikin duk abin da yake da shi. Badar ya ishe mu karatu da sauran yaƙuƙuna da suka gudana wanda musulmi ke da nasara, tare da cewa a zahiri ba su da nasara, ba su da wani rinjaye, ba su da wani tasiri. To gaskiya masu haɗa irin waɗannan abubuwa a lalle cutarwa ce ga al'umma, kuma cutarwa ce ga musulmi a cikin wannan hali da ake ciki. Allah ya bawa daular musulunci ta Iran nasara akan makiya musulunci Yahudawa. Allah kuma ya tabbatar mana da nasararsu da gaggawa. Allah kuma ya rusa duk wani wanda yake da tunanin kawo addinin musulunci kuma baya a cikin gudanarwarsa. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya wanzar da dukkan aminci a cikin ƙasar mu da dukkan nahiyoyi na duniya gabaki ɗaya. Ina ganin da wannan 'yan kalmomi insha Allah zan wadatu, sai Allah ya kai mu wani satin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.